Ƙarin kuɗin wuta gaskiya matsala ce. Matsalar kuwa ita ce wutan nan ba a same ta isasshiya ba. Ga matsalan wutan, ba a bada wuta, sannan kuma ana ta ƙara mutane kuɗi. A yanzu ma zancen da nake, kuɗin da mutane suke biya yayi yawa. Saboda zaka ga mutum ɗaya yana da ɗakinsa guda ɗaya, ba shi da wani abun jan wuta, bai wuce talabijin da firiji da rediyo ba, a kawo maka bill na 5,000 mutum ɗaya. To gaskiya yana da yawa, dan ko ni nan maganar da nake, bill ɗina ni kaɗai ne, amma 5,000 nake biya. So ina biyan 5,000 ko ba na samun wutan nan. Saboda haka su haƙura kawai su bar shi haka. Already mutane ana jin jiki, saboda ko da sun yi ƙarin, to za su samu matsala, saboda ba za su ƙara yawan wutan da suke ba mutane su sha ba.
So idan aka duba da al'amuran da 'yan Najeriya suke ciki, magana ta Allah, ƙara kuɗin wuta yanzu a Najeriya, mu a wajen mu, a ɓangaren mu talakawa, ba daidai bane. Domin idan kika duba da cewar abubuwan da suke damun mu suna da yawa, abin da ya kamata ya zamanto cewar ita gwamnatin Najeriya, inda son samu ne ma wutar nan ya kasance an samu mana ita kyauta. Yes, duba da irin matsalolin da mu 'yan Najeriya muke ciki, babban abin da ya kamata, yana da kyau a ce an duba halin da mu 'yan Najeriya talaka muke ciki, an sauƙaƙa mana. Yes, duba da yadda abinci yanzu farashinsa ya riga ya high, to kamata a ce duk wani abu ɗan Najeriya yana samun su cikin sauƙi.
Magana ta gaskiya, ƙarin wuta, ba ma ƙarin wuta ba, duk wani abin da ya shafi gwamnati akan ɗaiɗaikun jama'a na ƙasa bai kamata ba, bai kamata ba, kuma bai dace ba, kuma babu tausayawa, babu ragayya tsakanin talaka da masu mulki, 'yan siyasa. A shawara da ta fice cewa su tausaya wa mutane a situation da ake ciki. Mutum zai fita ya dawo gidansa bai samu abin da zai ci ba, kuma za a ce da shi ya biya kuɗin lantarki, an ƙara masa kuma again. Ai babu tausayawa, babu tausayawa, ba jin kai. A gani abin da aka zaɓe su ba haka ba, akan wannan aka zaɓe su ba. An zaɓe su dai don su taimaka talaka, su sauƙaƙa masa rayuwa. Ka je asibiti ba magani, duk abin da ka sani wanda gwamnati za ta taimake talaka babu shi.
Yana da nake a wutar NEPA ya fi da an samu, dan an ce hukumar wutar NEPA ta ƙara kuɗi, to ni ba zan ce komai a kai ba, saboda gaskiyar magana dan an ƙara kuɗi, tunda an samu ƙarin wuta, gaskiya ne. Alhamdulillah game da ƙarin kuɗi ne, dan da ba a samun wuta awa 23, yanzu ko a cikin unguwa za a ga an samu wuta awa 8, awa 7 a kullum, kowane lokaci. Alhamdulillah, dan an ƙara mu muna farin ciki, in dai wutar za ta samu, alhamdulillah.
Dalilin wannan ƙari da aka yi shine dama tun a baya, tun da aka sai da hannun jari, ba a taɓa samun lokacin da kamfanuka suke cajin abin da muke cewa cost of electric, wato abin da za a maida duk kuɗin da ake kashewa wajen sarrafa wuta da rarraba ta. Wannan ya biyo bayan nazari da aka ta yi da damar da aka bayar na ƙarin kuɗin wuta idan wasu abubuwa kamar hauhawar farashi ko canjin dala ya faru. To yanzu wannan tsarin da aka kawo kuma sabo wanda ba taɓa yi ba shine ƙarin zai shafi wanda suke samun awa 12 zuwa awa 20 da abin da ya sama. Wanda suke kan mun rarraba shi zuwa aji aji, aji na ƙarshe, wato guda biyu na ƙarshe da D da E, su ƙarin wannan ba zai shafe su ba a yanzu har sai an gyare-gyare, an ƙara bunƙasa wutar da suke samu. Amma wanda suke abin da ya kama daga A zuwa C, wanda za su samu awa 20 ko 16 ko awa 12 aƙalla a rana, zai ba su dama su iya sanin yaushe za a kawo wuta, za su iya cin moriyar wuta ko za su yi kasuwanci ko amfani a gida. So wannan dalili ya sa aka yi wannan ƙari, kuma wanda ita hukuma, wato Nigerian Electricity Regulatory Commission, NERC, mai kula da harkar raba wuta, za ta bibiye ta tabbata ana bawa mutane akan wannan tsari.